Rahotanni sun bayyana cewa jami'an leƙen asirin soja sun kama wani darakta janar na wata hukuma ta gwamnatin tarayya da ke yankin kudu maso kudu. Sojojin sun cafke mutumin ne bisa zargin taimakawa wajen shirya juyin mulki domin kifar da gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu. Wasu majiyoyin sun shaidawa jaridar Punch cewa an kama daraktan ne bisa zargin aika maƙudan kuɗi zuwa ga tsohon ministan harkoki Mr. Timipre Sylva. Sannan ana kuma kyautata zaton yana cikin masu tallafawa shirin kifar da gwamnatin APC a ƙarƙashin Bola Ahmed Tinubu. Wata majiyar ta shaida cewa Darakta Janar ya aika kuɗi masu yawa zuwa ga Timipre Sylva da ake zargin yana da alaƙa da shirin juyin mulki. Sannan ana bincike kan yiwuwar cewa kuɗin na da nasaba da shirin juyin mulki. Yanzu haka ana tambayar sa kan manufar aiki da kuɗin. Rahotannin sun kuma nuna cewa an kai samame a gidan tsohon gwamnan jihar Bayelsa Timipre Sylva da ke Abuja a ranar Asabar. A yayin samamen, jami'an tsaro suka kama ƙaninsa Faga Sylva, wanda shi ne mai taimakar masa fuskar harkokin gida, tare da direbansa. Sannan an ce Sylva, wanda jagora ne a jam'iyyar APC, yana ƙasar waje lokacin da jami'ai suka bincike shi suka kai samame. Sannan Sylva yana shirin dawowa Najeriya kafin ya ji cewa an kama wasu daga cikin shugabannin juyin mulki, hakan ya sa ya fasa dawowa. Sai dai har zuwa ranar yau ba a samu martani daga kakakin rundunar sojojin Najeriya Manjo Janar Marcus Kangye ko kakakin hulɗa da jama'a na rundunar Birgediya Janar Tukur Gusau kan batun ba. Sannan a baya Birgediya Janar Gusau ya bayyana cewa a ranar 4 ga watan Oktoba an tsare jami'ai 16 saboda laifukan karya doka da rashin ladabi a cikin rundunar. Sannan duk da haka, rahotannin jaridar Sahara Reporters sun ce jami'an da aka kama daga muƙamin kyaftin har zuwa Birgediya Janar sun tsere da saboda zargin kifar da gwamnati. Sannan ana zargin sojoji 16 ne da ke shirin juyin mulki, kuma rundunar soja ta ɓoye gaskiyar abin da ke faruwa saboda wasu dalilai.